الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yau Lahadi, wanda watan Ramadan yana da kwanaki 11, shekara ta 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 4 na shekarar 2023. Insha Allah za mu ɗora daga inda aka tsaya jiya na tafsirin wannan sura ta Suratun Nisa. A jiya an karanta mun kai ƙarshen sura aya ta 24, wanda an karanta aya ta 25, amma dai lokaci kuma a lokacin ya cin mana, ba mu iya mun ayi fassara ba. Saboda haka yanzu malam zai maimaita mana aya ta 25 don mu ga abin da Allah ta'ala yake faɗa. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات، والله أعلم بإيمانكم، بعضكم من بعض، فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف، محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان، فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب، ذلك لمن خشي العنة منكم، وأن تصبروا خير لكم، والله غفور رحيم.
To, wannan aya ita ma ci gaba ne da bayani da Ubangiji Maɗaukakin Sarki yake yi dangane da waɗanda aka halarta wa mutum ya aura, bayan an yi bayani ko an togace wasu ɗaiɗaikun mata waɗanda aka ce waɗannan ya haramta ya aure su. Allah ta'ala ya ce wa uhilla lakum ma wara'a zalikum, abin da suke ba waɗancan ba kuma an halatta muku, amma ga hanyar da za ku bi wajen aurensu, shine ku aure su ta hanyar ba su sadakinsu ko a lokacin, ko kuma idan an yi magana ne cewa zuwa ajalan musamman, to ya zama in lokacin yayi kun ɗauki wannan kuɗi ɗin kun ba su. Wannan wani abu ne wanda yake farida da Ubangiji Madaukakin Sarki ne ya yanke waɗannan bayan Allah mata na a ba su a lokacin da aka yi ko aka aure su. To tunda wannan aure ɗin an ɗan fara shi da cewa dole sai an ba wa mace ujurahunna, dole sai an ba wa mace saduqatihinna, kenan mas'ala ce da ake magana ta kuɗi, kuma wannan kuɗin zai zama wani baya da wannan ikon ya ba da wannan kuɗin a lokaci guda, kuma yana son ya auren ko ya sami wanda yake so, amma kuma baya da kuɗin da zai biya sadaki. To shine Ubangiji Madaukakin Sarki yake magana dangane da waɗannan cewa wa man lam yastati' minkum tawlan, wanda baya da iko, bai mallaki abin da zai iya yin amfani da shi ya bayar a matsayin sadaki da zai auri mace ba, an yanki al muhsanatul mu'minat, da zai auri matar da take ya dama. Aji an faɗi cewa Ita kalmar muhsanat ta zo a cikin Alƙur'ani da ma'anoni daban-daban. Mun ganta jiya wal muhsanat ma'aurata, mun ganta can wal muhsanat afa'if, kamammun mata. Akwai inda ma aka fassara ta muhsanat a matsayin musulmai. To a nan nan ta zo an yanki al muhsanat a matsayin ƴaƴa. Wannan idan ba ku da abin da za ku iya wato ainihin auren ƴaƴa, duk gaba ɗaya kowace inda ta zo da ma'anar ta tana kewaya ne ta koma kan ma'ana guda ɗaya, shine kariya. Mana waɗanda suke da wata kariya da take hana su wani abu, kama ce misali wannan suna da kariya ta aure, wannan kariyan tana kare su daga sha'awansu, tana kare su daga wani kallo da za a yi musu a matsayin marasa aure. Idan aka ce kuma waɗannan 'ya'ya ne a muhsanat, su kuma tana kare su daga kasancewarsu bayi. Saboda duk inda take tana ba da kariya ne. To Ubangiji ta ce waɗanda ba su da ikon, ba su mallaki abin da za su iya auren muhsanatul mu'minat ba, ‘ya'ya waɗanda suke mu'minai, ba su da kuɗin da za su iya biya, ba su da halin da za su iya ɗaukar nauyin su, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda yake da wannan ikon sai aure. To wanda baya da shi fa, a can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi azumi. A nan kuma aka ce famin ma malakat aymanukum, to sai ku nemi maimakon ‘ya'ya da aurensu da sadakinsu ya fi na waɗanda suke bayi ne. To amma ba ku da yadda za ku yi ku aure ‘ya'yan. To shikenan yanzu larura ta sa ba za ku iya wancan ba, to ga wata hanyar da aka sauƙaƙa muku, shine famimma malakat aymanukum. Yanzu za ku iya ku koma ku je ku nemi auren bayi min fatayatikum almu'minat, daga bayan ku da suke mu'minai. Mana ko a bayin ana nufin mu'minai, ba mu'minai kadai ba, har wato ya zama wanda yake mallakar ta ma ya zama mu'mini. Ko da ita mu'mina ce, idan ya zama wanda yake mallakanta ba mu'mini ba ne, to shikenan sai a ce a'a. Shi sa musulunci ya saka bayan an ba da wannan dokar na cewa wanda ba zai iya auren ya ba ya ji ya aure wacce take ba ya ba baiwa, sai aka ce amma da sharadi guda uku, sharuɗa guda biyu nasa, sharuɗa guda ɗaya nata. Na farko, sharadin farko shine ya zama ba zai iya lallai ya tabbata baya da abin da zai iya auren ya, abin da zai iya bayarwa na sadakin ya bayar da shi. Sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu kuma ya zama khashiya la'ana, yana jin tsoron afkawa cikin halaka. Idan da zai iya kare kansa daga afkawa cikin halaka kuma ba zai iya yin auren wacce take ya ba, to abin da ya fi shine ya haƙura da auren baiwa ɗin. Domin shi auren baiwa yana da illoli da yawa. Daga cikin illolinsa shine na farko, idan mutum ya auri baiwa, to ‘ya'yanta tabi'a laha, ‘ya'yanta za su bi ta ne a ‘yanci ko bauta. Mana ka auri baiwa, in ka haihu ɗanka ne amma bawan wani ne, tunda baiwa ce, wannan ɗan bawan mai baiwar ne. To ga wannan kada ya ishi fitina, ya ishi tashi hankali, a ce ka haifi ɗa, kana da ɗa, amma kuma bawan wani ne. Ran da ya tashi zai ɗauke uwar da ɗan ya ce baiwarsu ce ta haihu. Na biyu, yana da dama a kowane lokaci ya yanke wannan auren naku ta hanyar siyar da baiwa. Yana cewa yau ya siyar da baiwan nan, sai gaya maka. A wajen wasu malaman za a ce to sake ta, a wajen wasu malaman ma babu mazancen saki. Wanda suke ganin cewa akwai saki sun kalli hadisin Barira, wanda mutanenta suka sa mata wannan cewa ta biya ta fanshi kanta, ta biya ta fanshi kanta. So sai aka ce da shi mijinta ya sake ta. Saboda haka suna ganin koda wani dalili ya zo tsakanin baiwa da abin nan, to har yanzu sai an yi saki. Wasu kuma suna ganin cewa ma ba ma zancen saki, tunda daman da yake take da ita ta zaman auren ta yanke shi kenan. To kaga wannan ma babban illa ce, a ce mutum yana zaune da iyalinsa, Yana ɗarɗar, yana fargaba, bai san me za a ce gobe, mai uban gidanta zai ce mata gobe ba. In ya ce gobe an yanke auren na shikenan. Sannan baiwa ko ta yi aure har yanzu mai ita yana da haƙƙi a kanta. Zai iya ce masa, zai iya cewa da wanda ya aure ta, to dama ita wannan baiwan na samo ta ne saboda ta ringa yin shara a cikin gida. Saboda haka wannan sharan kuma har yanzu muna buƙatar ta, in kana so zaka aure ta, amma za ta ringa zuwa tana shara a gida. Kenan tana kula da mijinta kuma tana yi wa mai gidanta wato ainihin hidima. Sannan duk abin da ta samu, kama daga sadakin da ka bata, da duk abin da za ta tsawarwurta ta samu ka bata ta duk gaba ɗaya na mai gidanta ne. To kaga wannan da waɗannan abubuwan, ai kaga auren wacce take baiwa sai in ya zama bayan da za a yi kenan. In ya zama bayan da za a yi, shi sa Allah ta'ala ce so in ba ku da yadda za fa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha al-muhsanat al-mu'minat, to fa mimma malakat aymanukum. Sai ku je ku aure waɗanda suke daman ku ta mallaka. Malamai suka ce shi sa an ce aymanukum dole ta zama waɗanda musulmi ne ya mallake ta. Abin da yasa aka ce musulmi ya mallake ta, saboda kaga in ba musulmi ne ya mallake ta ba aka haifi da ita, in musulmi ne ya aure ta ma aka haifi da ita, to zai zama ɗan nan na kafiri ne in ya zama mai ita ba musulmi ba ne. A ƙa'idar ɗan da aka haifa kuma na mai ita ne, to kaga bai kamata musulmi ya haifi ɗa da zai haifa wa wanda yake ba musulmi ba. Wallahu a'lamu bi imanikum. Ubangiji ta'ala shine masani da imaninku, shine yake ya san imaninku, kowa da abin da matakinsa na imani da yadda imani yake a cikin zuciyarsa. Allah ta'ala yana sane da wannan, shi ya san abin da yake cikin zuciyar bayansa. Ba'dukum min ba'd, sashin ku sun fita daga sashi ne, duk da cewa akwai 'ya'ya suna da daraja fiye da bayi, kamar yadda yanzu waɗannan abubuwan da aka lissafta waɗanda suke kaga babu su a abin da ya shafi 'ya, wannan yana nuna fifikon 'ya akan wacce take baiwa. To amma duk gaba ɗaya kullukum li adam wa adam min turab, ba'dukum min ba'd. Rayuwa ce ake zuwa sai zama wasu dalilai sun zo sun bambanta matakai na mutane a duniya, amma duk gaba ɗaya in an koma asali ga daga inda suke. Kuma girma a wajen Allah shine imanin nan da kake da shi da Allah, shine kusancin kai a wajen Allah, ba bawa ko ɗa ko ba kaza ko kaza ko kaza ba. Inna akramakum indallahi atqakum. Shi sa duk mumini baya tinkaho da ita kuzin cewa shi wane shi wane ne, ko dan wane ne, ko dan kabilan wane ne, ko dan garin wane ne. Saboda inna akramakum indallahi atqakum. Abinda ake nema, abinda ya kamata mutum ya tinkawo da shi shine kusancinsa zuwa ga Allah madaukakin sarki. Shi kuma kusanci zuwa ga Allah ba ana auna shi ba ne da ma'aunan duniya. Ba abinda kake da shi na duniya yake nuna matsayinka a wannan duniyan ba a wajen Allah. Domin ita duniya ba ta da wani daraja a wajen Allah ɗin da za ta zama daɗinta shine ma'auni na kusanci zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wasu malaman tafsiri da suna fassara cewa wa dhalikal fawzul azim, wannan shine da ce waɗanda suka shiga aljanna za su dawoma a ciki, ƙoramai suna gudana a ƙarƙashinta. Allah ya ce dhalikal fawzul azim, Allah ya ce wannan shine rabauta mai girma. Sai aka ce to me yasa Allah ta'ala bai ce dhalikal fawzul a'zam ba? Tunda mutum ya samu ya je ƙarshe ya shiga aljanna, akwai wata rabauta da ta kaita? Babu. To sai Allah ya ce kuma zalikal fawzul azim, wannan ita ce rabauta mai girma. Bai ce rabauta mafi girma ba. Malamai suka ce abin da yasa Ubangiji ta'ala duk inda yayi maganar fawzul azim, fawzul mubin, fawzul kabir, baya kawo ismu tafdil, baya cewa fawzul akbar, baya cewa fawzul a'zam. Suka ce abin da yasa saboda duk inda ka kawo ismu tafdil akwai ismul Mufaddal, akwai sunan da aka fi kenan ka kawo wanda in ka ce akbar akwai kabir, in ka ce azam akwai azim.
Su suka ce to saboda ita duniya in an ce a'zam a kenan akwai wani fawz kabir kenan a duniya, kuma ba wani fawz kabir, akwai wani fawz azim kenan in an ce lahira fawzul a'zam, ce kuma a duniyan nan ba wani fawzul azim ma, shi sa ba wannan wato gwaji din, ba wannan kafada da kafada, ba wannan gamin, shi sa ba buƙatar a ce wannan a'zam, fawzul a'zam, ko a ce fawzul akbar. To da in kana ka faɗi haka an nuna akwai wani fawz din mai girma, amma wannan shine mafi girma. A Allah ta'ala bai taɓa kallon wani abu na wannan duniyar a matsayin wani ma'auni ko wani abu da za a ce wannan wata rabauta ce a wajen Allah madaukakin sarki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ai da a ce duniya gaba ɗaya ma tana da darajar fuka-fikin sauro, da kafiri bai samu makwarwar ruwa guda ɗaya ya sha a wannan duniya ba. Amma ga saboda ba ta da wannan daraja duk sai ga kafiran suna warkajamin su a duniya, kan tiran shakiyai ma sai ga suna kai kawo suna warkajamin su a duniya. Su suna jin cewa kamar ai wannan abin da suke yi ko wannan abin da suke kai, abin da suke samu, abin da suke gani na walwala, wani son Ubangiji ne. Abin da ya rudi Yahudawa kenan, abin da ya rudi Yahudawa saboda abubuwa da suka gani. Wa atakum ma lam yuta ahadan min alalamin, saboda haka sai suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. To shi Allah ya ce qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum bal antum basharun mimman khalaq. Ba kowa ba ne ko face mutane waɗanda Allah ya halicce su. Ba ku da wata daraja, ba ku da wata kima in ba Allah kuka bi ba, in ba kusanci kuka sanema zuwa ga Allah madaukakin sarki ba. Inna akramakum indallahi atqakum. To shine Allah ta'ala yake cewa ba'dukum min ba'd. Ko an ce waɗannan bayi ne, ga irin hukunce hukuncen su, ga tsarin rayuwarsu wacce take ta gaza tsarin rayuwa ta 'ya'ya. Wannan ba wani abu ne da yake nuna wulakantar da su ba, ba abu ne da yake nuna cewa a tozartar da su ba. A'a, ai in aka koma asali din za a ga cewa asalin gaba ɗaya da 'ya'yan da bayin da waye da waye duk gaba ɗaya daga Adam suke alaihi salam. To Allah ya ce ba'dukum min ba'd fankihuhunna bi idni ahlihinna. Ko su bayin in za ku aure su, ku aure su da izinin masu su. Waɗanda suke ganin cewa wannan bayanin ya taƙaita akan bayani na ƙarshe kenan na cewa fa mimma malakat aymanukum. Sauran malamai kuma suka cewa ai ba ma ya tsaya ne akan waɗannan ba, ya haɗa ne gaba ɗaya guda biyu. Wasu suka ce ma a'a, wannan bayanin ma yana komawa ne kan su ƴaƴa da ake magana, domin suka ce sifan su bayi sifa ce za'ila, saboda haka ba za a kawo musu wani hukunci dawwamamme ba, don za ta iya zama, su iya zama bayi yau, gobe kuma ba bayi ba ne. Saboda haka sifan za ta iya kaucewa. Amma waɗancan ƴaƴa ai duk inda suke ƴaƴa ne, saboda haka suka ce wannan ma sifansu ne. Amma sauran malamai suka ce a'a, za a ce duk a haɗa, ai su ma ƴaƴan yana iya yiwuwa a sami wani juyin juya hali ya zama sun shiga cikin ƙangin bautan. Saboda haka sai a ce duk guda biyu ake nufi, kowanne ne da ƴaƴa da bayi, duk in za a aure su ya zama na akwai izinin ahalinsu. Ahalinsu shi su ne waliyansu ko waɗanda suke da iko wajen aurar da su. Wannan kuma yake nuna cewa waliyin mace ba dole ba ne a ce shi ne zai ɗaura mata aure, kamar yadda ake yi a cikin mutane. Za ga waliyin mace alarama ne waliyin yarsa na farko yana da ya shi ne babban waliyinta, amma saboda zamantakewa da kara, idan zai aurar da yarsa sai ce wane abokina, ko wane aminina, ko wane yayana, ko wane makocina, ko wane malamina, ko wane limaminmu, na baka walicin wannan yarinya wance za a daura mata aure, na baka walicinta. To wannan yayi domin Allah ta'ala ya ce fankihuhunna bi idni ahlihinna. Anan ya nuna cewa ma a aurar da su in dai waɗannan waliyan suka ba da izini. Yanayi kai ɗin da ba waliyinta ba ne, sai waliyinta ya baka izini ya ce ka aurar da wanci, shikenan.
Kai ma yanzu ka zama waliyinta, domin ka sami izini daga ahlihinna, daga iyalansu. Wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ku ba su ujurahunna. To wannan kan bil ittifaq an ce a wannan yana magana, ana magana akan su bayi ne, domin su ƴaƴan can baya an yi magana an ce fa'atuhunna ujurahunna, sai aka zo aka ce kuma fa mimma wanda ba zai iya ba, fa mimma malakat aymanukum. To kar ku zata cewa su ai bayi ne da su da dukiyansu mallakan masu gidansu ne, a ce ai su ba za a ba su abin nan ba, ba za a ba su sadaki ba. Allah ya ce wa atuhunna ujurahunna bil ma'ruf, ko ba su ladan su ko sadakin su ta hanyar kyautatawa gwargwadon abin da suka cancance shi. Muhsanatin, suna masu zama a matsayin matan aure, ku aure su zauna a matsayin matan aure, ku a gurin ku ba bayi ba ne. Saboda haka mu'amalan da za ku yi da su, mu'amala za ku yi da su tsakaninku da su ta miji da mata. Duk da cewa tana da wani tawaya, kamar yadda aka faɗa, mai gidanta yana da dama, uban gidanta yana da dama ya sa ta wasu ayyukan, ya ce ta zo ta yi kaza, ta zo ta yi kaza, duk yana da wannan daman. Amma duk da haka kai ba za ka ce ai tun da ke baiwa ce ga ma irin yadda zamantakewar mai yake da ke, shi ma abinci sai wanda ya ga dama zai bata, tufafi sai wanda ya ga dama zai mata, sauran mu'amala ta zama da mu'amala ce ba mai kyautata ba. A'a, duk da cewa baiwa ce, Allah ya ce a bata sadakinta bil ma'ruf muhsanatin, kuma ta zauna a matsayin mata aure, a yi mu'amala da ita a matsayin mata aure, gaira musafihati, ba kar a yi aure, kar a zauna ya zama na an yi ne zama ne na ba na aure ba, wala muttakhidati aqdan, ko kuma ya zama wato wani zama ne wanda yake shi ma ba na aure din ba. Larabawa suna bambantawa tsakanin musafihat da muttakhidati akhdan. A wancan lokacin a wajensu, wanda har yanzu ma ana samun haka, mata masu zaman kansu, akwai waɗanda su tsarin ɓarnar da suke yi shine su zauna, duk wanda ya zo yana buƙatar su ya biya su kuɗi, ya biya buƙatarsa da su. Waɗannan musafihatun kenan, waɗanda duk wanda ya zo su yi mu'amala da wannan, su yi mu'amala da wannan, rana ɗaya su zo, wannan ya zo musu, wannan ya zo musu, gobe wancan ya zo. Waɗannan su ake cewa musafihat. Akwai kuma waɗanda muttakhidati akhdan, waɗanda suke su za su riƙi mutum ɗaya ne, sai zama kawai wane ne suke tare da shi, ko da yaushe shi ne zai zo wurinsu. Gashi dai ba zama aure suke ba, amma ba sa kula ko da wani zai zo ma ya nemi barna da su, ba za su yadda ba, su ce su suna tare da wane ko wane ne kawai ya ajiye su. To waɗannan su ne aka ce ake cewa muttakhidatu akhdan. To tunda haka tsarin yake a wancan lokacin, shi sa Ubangiji madaukakin sarki da ya kawo maganan sai ya kawo maganan guda biyu, dan kar ma a cire wancan, dan kuma su Larabawa sun fi kallon muni a wajen musafihat, ba sa kallon illa sosai a wajen muttakhidatu akhdan. Waɗanda suke muttakhidatu akhdan ne sai su ce gashi nan dai tana zaune da wani, amma dai matsalan ba a yi aure ba, a tabbatar da aure ba. Kenan suna kallanta wani shubha, wani abu ne mai kama da aure. Wancan kwatan da za ta yi mu'amala da wannan, ta yi mu'amala da wancan, ta yi mu'amala da wancan, ba sa kallon sa a matsayin wani abu da ya kama da aure. Saboda haka sai suke zargin wacce take musafihat, ba su cika zargin wacce take muttakhidhat akhdan ba. Amma Ubangiji ta'ala da ya zo sai ya hada su gaba ɗaya cewa duk waɗannan laifi ne, bai kuma kamata ya zama na an samu irin wannan a cikin musulmi ba. Fa idza uhsinna, idan suka zama muhsanat, to wannan kaga ana maganar su bayi din da har yanzu kamar yadda aka ce wa atuna ujurahunna, ba bayi ne, muhsanatin ghayra musafihatin bayi ake magana, wala muttakhidati aqdan bayi ake magana, domin duk wannan maganan an yi ta akan yaya. Can baya an ce an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihina famastamtatum bihi minhunna fa atuhunna ujurahunna fariida. Kaga duk wannan magana ake yi akan yaya. To sai aka zo ana maimaita wannan maganar bayan an ce to in ba za ku iya auren yaya ba to ku auri bayi. To sai kuma ake maganar wannan maganganun, kaga maganin kenan sai zama bayi ake magana da su. To fa idza uhsinna, in suka zama muhsanat, Me zai faru? Kafin me zai faru sai ce to menene muhsanat ɗinsu kuma su ana? To kaga nan dai ba za ka ce fa idza husinna muhsanat na ƴaƴa ba, domin hukuncin da zai zo gaba yana nuna cewa ba ƴaƴa ba ne ba. Sai zama muhsanat a nan ba za kuma ka fassara shi da muhsanat afa'if ba, kamammu, domin abin da zai zo gaba cewa fa yana ta bi fahisha yana nuna ba kamammu ba ne. Shi sa sai wasu suka fassara suka ce fa idza uhsinna a nan, suka ce imani, fa idza amanna aka ce shi ma bai hau ba. Me yasa bai hau ba? Aka ce Allah ya ce fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat. To yaushe kuma wani imanin kuma za su, wani musuluncin za su? Ai Allah ya riga ya sifanta su da me? Da mu'mina, ya ce min fatayatikum almu'minat. Saboda ka ba za a fassara ce nan fa idza uhsinna ya zama wato ainihin fa idza amanna ba, sai ya rage guda ɗaya. Ca fa'iza uhsinna, idan suka zama muhsinat mutazawwijat. Ko shi ma ɗin akwai ishkal, amma ishkal ɗin zai warwaru shi nasa. Dan ce fa'iza uhsinna, in suka zama muhsanat, wanda za ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya halatta jinin musulmi sai da ɗayan abubuwa guda uku. A cikin abubuwa guda uku nan, ca zinan ba da ihsani, mutum yayi zina bayan ya zama muhsan, shine bayan ya yi aure kenan ko? To shi su ce to bayan in sun yi aure, fa in ataina bi fahishatin, in suka aikata zina, fa alaihinna nisfu ma ala almuhsanati min al'azab. To kage inda iskalin kuma zai zo, za a yi musu rabbin abin da za a yi wa 'ya'ya muhsanat. Kaga 'ya'ya muhsanat a nan mata aure, wanda suka yi aure kenan. Me hukuncin su waɗannan in suka yi zina? 'Ya'ya da suka yi muhsanat in suka yi zina, hukuncin su rajum. To an ce kuma a yi wa bayi nisfu ma alal muhsanati. To ya za a yi rabin rajam? Ya ga iskali ya zo kenan ko? Ta ya za a yi rabin rajamu wa waɗanda suke a wato ainihin bayi idan suka yi zina? To shine malamai suka tattauna, suka gari junansu ilimi, suka ce akwai ƙa'ida a cikin shari'ar musulunci. Wannan ƙa'idan ita ce akwai hukunce-hukuncen da za a kawo su, sai i zama waɗannan hukunce-hukuncen ba za su ɗabbaƙu ba saboda wani dalili. To sai a dawo, a dinga dawowa baya har a tarar da wani hukunci na bayansu, sai a ɗabbaka wannan hukunci na baya saboda wancan na gaban ba zai yi ba. Wannan ƙa'ida ana ɗabbaka ta al'amura da yawa. Misali, duk wanda zai tafi daga Najeriya zai tafi aikin hajji ko zai tafi umra, miƙatinsa Juhfa ne, Juhfa kuma tana cikin ruwa. To daga bayan da za a iya shiga Juhfa ya ɗauki miƙati. To kage an umarce shi da cewa ya tsaya a Juhfa ya ɗau miƙati, yanzu Juhfa ba za ta zo ba saboda ruwa. Cisa sai ya tsallake Juhfa ya je ƙarshen ruwa sai ya ɗauki harami. Me yasa ya tsallake Juhfa? Saboda Juhfa ba za ta yi ba, ta zama yanzu ruwa ya mamaye gurin. Shi yasa malamai suke cewa, malaman Najeriya wasu daga ciki sun ce in mutum ya sauka a Jidda ya harami, amma sauran malaman duniya banda na Najeriya sun ce Jidda ba miƙati ba ne na ɗan Najeriya. Duk wanda ya sauka Jidda bai miƙati bai harami ba, to ba zai wuce umra ko aikin hajji ba, sai dai tafi ya je nemi miƙatin wasu, ya tafi Madina ya biyo ta Zulhulaifa ya ɗauko miƙati, ko ya tafi can hanyar Riyadh Karnal Manazil ya ɗauko harami, ko ya tafi Rabigh na mutanen da suke tawa daga hanyar Jidda ya ɗauko miƙati. Amma nan inda ya sauka ba miƙati ba. Kaga ga wani hukunci an saka, wannan hukuncin ba zai yi ba, sai a ce to ka dawo ka sami wani. Wanda ya yi kisan kai da kuskure, Ubangiji maɗaukakin sarki da ya kawo dokokin ya ce wanda ya kisan kai da kuskure fa tahriru raqabatin mu'mina wadiyatun musallamatun ila ahli.
Wanda bai samu ba, wanda ba zai iya ba, ko wanda bai samu ba, sai ya yi mai sai azumi abin nan wata 2 ko? To wanda ba zai iya azumi ba fa? A ba a ayan ba wannan. Allah bai ce haka ba. Ce aka a ‘yanta kuyanga, in baka samu ba azumi wata 2. To sai zama mutum bai sami kuyanga ba, kuma gashi azumi wata 2 ko na wata 1 ba zai iya ba, na farilla ma na Ramadan watakil saboda alsansa da yake ko shekarunsa ko wani rashin lafiya ba zai iya yin azumin Ramadan ba. To yanzu kuma an ce kuma ya azumi wata 2, kuma mu azumin nan a jere, sharaini mutatabi'aini taubatan min Allah. To sai a yaya ayan kuma anan ta tsaya, ba ta yi bayanin cewa in ba zai fa mallam yastati. Wannan fa mallam yastati a maganar zihari ne, suratul mujadala shine aka kawo tahriru raqaba, aka kawo siyam, aka kawo wanda ba zai iya ba it'am 60 miskina, ya ciyar da miskinai 60. To shine sai malamai suka ce to shikenan yanzu ba zai iya ba, to tunda akwai wancan hukuncin sai i dawo i koma kan wancan hukuncin da aka bayar akan abin da ya shafi kafara. Shine wato kama da wannan kenan, dan ba zai iya yin wancan ba, sai a dawo a duba a duba a duba gani, sai a ga ga wani hukuncin da za a iya yi, sai a yi wannan. A Sheikhul Albani Allah ya ji kansa da rahama yana cewa wani lokaci an tambaye shi, wani ya ce ni masallacin da nake sallah asuba suna yin alqunut irin yadda ake yi na malikiya, liman ya gama karatun sallah a raka'a ta biyu ya shiru ayi alqunut, ma musu alqunut sannan a tafi ruku'u ko. Sai ce ni kuma na fi gamsuwa da cewa kar a yi, saboda haka ni ba na yi. To amma lokacin da mutane suke yin alqunutu ni kuma ina tsaye na shiru, ban san me kuma zan yi ba, me ya kamata ne? To sai Imam Al-Albani ce masa a'a, idan aka yi aka zo yin wannan duk da cewa ba kai kafi gamsuwa da ba za a yi ba, kai alqunutun. Ice a kai ma da muka tattauna da kai wannan matsalan kace rashin yi shine yafi rinjaye. Sai ce eh, amma wannan din an taɓa samun sa a matsayin hukunci a baya cewa an yi. Saboda haka ka yi abin da aka sami dalili akan yinsa a baya ko yanzu an daina shi ya fi ka yi abin da baka da dalili. Ya ce saboda in na ce ka yi shiru ba da dalili, ba da dalilin da zan ce maka yi shiru, ka yi shiru ka kalle su suna yin alƙunut, ba ni da wannan dalili. Amma in na ce maka kai alƙunut ina da dalili cewa a baya ana yi, har yanzu ma kuma akwai waɗanda suna ganin cewa ya kamata a yi. Kenan wanda yake nuna cewa akwai hukunce-hukuncen da ga su yanda za a yi amma ba za su yi ba, sai kuma a koma a yi wani wanda yake kusa da su ko wanda yake dab da su. Shi yasa sai malamai suka ce a nan rajmu rabi ba zai yi ba, bayan da za a iya yin rajmu rabi, ba rajmu ba. Akwai abin nan raunukan da a ka'ida da musulunci ya zo da cewa a yi kisasi ko wal ainu bil aini wal anfu bil anfi wal udhun bil udhun wal juruha qisas. Raunuka ayi kisasi, wanda in yanka jikin mutum a auna zurfin yankan, a yanka jikinsa daidai wannan zurfin yankan. To sai zama akwai guraren da suke da haɗari da in wani da wani in ya yanki wani a wajen makoshi misali, ya yanke shi a makoshi, Allah ya kiyaye shi bai mutu ba, aka zo aka yi ɗinɗinke aka ɗinke ya tashi, sai aka zo za a yi kisasi, sai aka ce za a yi masa irin yadda ya wancan, shi akwai yiwuwar me ya mutu, akwai yiwuwar ya mutu. To saboda haka akwai wasu kisas ɗin da ba a yin su. Yayi a ce ga wani ya zo ya sami wani ya bugan masa maraina har ya suma, Allah ya kiyaye ya farfado ya tashi, to ya warke. Wal juruha to sai a ce wannan kisasi ne wanda in aka ce za a yi shi yanda ya yi shi, akwai yiwuwar shi abin ya zarce iya abin da ya yi. A ƙa'idar musulunci kuma ko da mutum ya yi laifi ana yi masa daidai inda ya yi ne, ba za a wuce gona da iri ba.
Saboda to in ya zama lalura ta zama mai irin wannan ko hukunci ya zama mai irin wannan, sai ya zama a haƙura, sai a je a yi, ko dai a nemo wani mai kama da wannan irin abin da ya ɗin, a ce to ba damuwa, ai abu kaza yanke masa ko abu kaza yanka, shi ma in aka yi masa a wuri kaza shi ma zai ji zafi, zai muni, haɗa abin nan ɗinsa zai zama zafinsa zai zama irin wancan, ko da kuwa haɗarinsa ba iri ɗaya ba ne, to sai a yi masa wannan. Idan ma duk haka ba ta yi ba, sai a dawo kan hukunci na baya, shine diyya. Duk da cewa wannan bi amdan yayi ba khata'an ba, amma in an ce za a yi masa, za a rama a yi kisasi, zai iya yiwa shi ta kai shi ga halaka. To sai dole sai a ce sai a dawo baya a ga wani hukunci ne a baya wanda yake dab da wannan, sai a ce ai akwai diyya ne dama, idan khata ne ya biya diyya, idan amdu ne kuma na gaba kenan a yi masa kisasi. To kisasi ba zai ba, mu koma baya, muna koma sai mu ga diyya, sai a ce to ya biya diyya. To saboda haka nan ma rajmu bai yiwa rabin ai abin nan rabin rajmu ko don in a ce to yawanci waɗanda ake wa rajmu jifa 360 ne yake kashe su, sai an jefa musu dutse 360 sai su mutu. To yanzu a ɗauko 180, dutsuna 180 a jefe shi, ba nisfu ma alal musa na tamil. To wanda kai wa wani kai masa jifa 360 ya mutu, wani kafin ka kai 100 ma kaga ya mutu ko ba ga nisfu ma alal musanati ba zai yi ba ne. Saboda haka shine aka ce malamai suka ce to shine sai a dawo sai a ga me hukunci da ake da shi a baya, shine bulala 100. A abin da ya shafi zina akwai rajmu, akwai kuma jaldu mi'ati, mi'atu jalda. To sai a dawo na bayan sai a yi mi'atu, sai a ɗauki mi'atu jalda. To ya ɗauki mi'atu jalda sai a ce to Allah kuma ya ce nisfu ma 'alal muhsanat, sai a yi musu rabi wannan abin nan din, sai a yi musu bulala 50. Haka malamai suka warware wannan iskal din, saboda duk waɗancan an fassara ba zai yi ba, wannan ce za a fassara da ita, saboda in an fassara da faiza husin da suka zama muhsanat, to shine za a iya bin wannan ka'idan kuma da ake bi akan sauran hukunce-hukunce waɗanda ba za su yi ko ba za a iya ɗabbaka su a yanda bayanin su ya zo ba. Zalika liman khashiya la'anata minkum. Wannan ba da daman fa da aka yi, aka ce mutum zai iya auri baiwa saboda illolin da suke cikin auren baiwa, to an ba da wannan daman ne liman khashiya la'anata minkum, ga wanda ba zai iya kamewa ya kare kansa ba, ya ji tsoron kar ya je ya saba wa Allah. To shine aka ba liman khashiya la'anata minkum. Idan mutum yana jin cewa zai iya kare kansa, ba zai fada cikin halaka ba, shikenan zai iya, bai da ikon kuma da zai aure wato matar da take ya, to shikenan in dai zai iya kare kansa sai haƙura da baiwa, saboda in ya kalli matsalolin da suke cikin auren baiwa zai gane cewa rashin sa in dai zai iya kare kansa ya fi yin sa. Amma in ba zai iya kare kansa ya kame ba, to kuma da ya afka cikin barna, gwara waɗancan barnan da zai samu ko abubuwan da zai fuskanta na auren wacce take baya ba, dan ya fi masa sauƙi. Dan wancan kaga ai ba wani laifi da za a kama shi, illa iyaka kawai a ce baya da wani kwanciyar hankali, baya da wani nutsuwa, ko yaushe mai gidanta zai iya cewa ki zo ki tafi, ki zo na siyar da ke, shikenan kin tashi daga hannunsa. Wannan duk abubuwa ne, in ta haihu ma yana kallon ga ɗansa, amma ɗansa yana cikin ƙangin bauta. Duk waɗannan abubuwan sun fi sauƙi akan abin da ya shafi a ce wannan kuma ya je ya afka a cikin abin da yake da wato ainihin na zina. Shi sa wasu daga cikin malamai suke cewa wannan ayan ko waɗannan ayoyin suna nuna cewa babu wani maganan auren ma Ahlul kitabi da Allah ta'ala yake cewa waɗanda aka ba wa littafi za ku iya aurensu. To wannan aya ɗin an goge ta, wannan ayan ta goge ta. Da wannan ayan da ayan da take cewa wala tankihul mushrikati hatta yu'min, suka ce duk sauran Ahlul kitabi da ake da su waɗanda ai ba mushrikai ne ko ba mushrikai ba ne?
Mushrikai ne. Lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikin munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyina. Me shirka? Ba hada Allah da wani ba. To yanzu Yahudawa suna shirka ko ba su shirka? Qur'ani ya gaya mana ce me? Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Kaga duk sun me? Duk suna yin shirka kenan. Kuma Allah ya ce wala tankihul mushrikat. Suka ce sun tuna ganin su wato ainihin ba za a aure mutum ba a yanzu, musulmi ba zai aure Ahlul kitabi. Amma wato magana mafi inganci shine za a iya auren Ahlul kitabi, kamar yadda bayanai suka zo suka tabbata, kuma ma an samu daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wasu sun aure Ahlul kitabi. A ce ma Uthman bin Affan ma ya aure Ahlul kitabi da ake ce mata Na'ila, amma ta musulunta a hannunsa. To kenan wannan dai yana nuna za a iya auren ahlul kitab. Inda mas'ala take shine yanzu mutanen da muke zaune da su, abokan zamanmu, waɗanda suke cewa su kiristoci ne, to su Ahlul kitabi ne ko ba Ahlul kitabi ba ne? Kiristocin Najeriya Ahlul kitabi ne? Ahlul kitabi ne? Wani kitab ɗin? Wai wanne a ciki? Wani kitab ɗin ne suka zama ahalinsa? Injil ko? Injil. To sai a ce ku da kuke cewa ku Ahlul kitabi ne, an ce muku wani littafi, su ku ce Holy Bible ko? Sai a ce a duk annabawan da Allah ya aiko a baya, ya aiko su ne zuwa ga mutanensu khasatan. Shi sa kowane annabi in ya zo cewa ike ya qaumi, ya ku mutane na. Wa ila adin akhahum huda qala, wa ila Thamud akhahum salihah qala, wa ila Madyan akhahum shu'aiba qala ya qaum, ya qaum. Kowanne ya qaum yake cewa mutanensa. Annabi Isa alaihi salam shine kadai duk Qur'ani bai taba cewa ya qaum ba. Duk inda ka bi zaka gani annaba suna cewa ya qaum, ya qaum, ya qaum. Wa idh qala Musa li qaumihi, amma ba inda Allah ta'ala ya danganta qaum ga Annabi Isa ko shi ya ce ya qaum. Annabi Isa in ya zo sai ya ce ya bani Isra'ila. Dalili kuma saboda shi bai da qaum, domin qaumu mutanenka, dangantaka kuma ana yin ta ne daga uba, shi kuma bai da. Saboda ka shi sa baya cewa, ba inda Alkur'ani ya ce ya qaum. To kowane annabi an turo shi zuwa mutanensa. Shi ya bani Isra'ila, wajen bani Isra'ila aka turo su. To ku banu Isra'ila ne anan ko ba banu Isra'ila bane? So littafin da Allah ya saukarwa banu Isra'ila ba ku ya saukarwa ba, ba bayanin ku a ciki ba. Shi ma a cikin littafin cewa ni fa an aiko ni ne wajen batattun tumakin banu Isra'ila. To ku batattun tumakin banu Isra'ila ne? Wannan shishigi ne, ka je ka dungara kanka a cikin abin da ba a ce da kai ba, ba a raba da kai ba. Nasaranci ko ina ci a matsayin addini yanzu, to kai ba a ce da kai aka raba ba, dan kai ba banu Isra'ila bane ba. Addinin banu Isra'ila ne kawai. Addinin da Allah ya kawo na kowa da kowa shine musulunci, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa ma arsalnaka illa kaffatan lin-nas bashiran wa nadhira. Amma kowane annabi haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kowane annabi ana aika shi zuwa mutanansa a keɓe, ni ne aka aiko ni zuwa ga duniya gaba ɗaya. In ba ka ba, ina kaka ka samu Annabi Ibrahim yana nan, Annabi Lot kuma yana nan, kowa kuma da mutanensa. Da aka tura mala'iku su je su kifar da mutanen Annabi Lot ma, sai da suka biyo ta wajen Annabi Ibrahim, suka gaisa da shi, suka ce masa ina za ku je? In ce wallahi inna muliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalim. Yace ah, inna fiha luta fa, akwai Annabi Lot a ciki. Qalu nahnu a'lamu bima fi, muna sane da wanda suke ci. Kaga suwa za a ji inna muhliku ahli hadhihi alqarya, mutanen Annabi Lot su ne suka yi wannan barnan, ba mutanen Annabi Ibrahim. Mutanen Annabi Ibrahim yana nan da mutanensa. Mutanen Annabi Lot wani ba zai tsallako ya ce na koma mutumin Annabi Ibrahim ba, dan ga kauminsa can, ga annabin da aka turo.
To kai yaya kana can uwa duniya kai tsallan baɗake ka tafi ka je inda Banu Isra'ila ma aka tura wa annabi, kuma su ɗin ma waɗanda aka tura musu ɗin an ce an soke. Waye ya turo? Allah. Sai aka ce an soke. Shi sa waɗanda suka ce a mu muna nan akai, shirme suke, shirme suke. In gwamnati ta yi kuɗi ta ce wannan shine kuɗi yau, gobe ta ce wannan kuɗin daga ranar kaza ga watan kaza ba takardar kuɗi ba ce, sai kai ka ce a'a, ni dai takardar kuɗi ce a wajena. To ina za ka je ka sai abu a karɓa? Ba mun gani ba yanzu? Har sai da gwamnati ta da ta ce kuma me? To Allah kuma ba zai wahayi ya ce kuma Kiristanci ko Yahudanci addini ba ne, tunda ya soke ya ce ba addini ba ne. Yanzu Musulunci, inna dina inda Allah al-Islam. To yanzu waɗannan mutanen ka gani akwai tantama mai ƙarfi wurin kasancewar su Ahlul kitabi, saboda haka mai hukuncin auren su? To akalla sai ka ce to akwai shubha kenan. Zalika liman khashiya al'anata minkum. Malamai suka ce inda da wannan da aka zo nan, to sai Allah ya, saboda Allah ya magana ya ce kar ku auri waɗannan, an halatta muku waɗanda ba waɗannan ba, in ba za ku iya ba to ga wata ƙofar da aka samo muku. Idan da wata ƙofar kuma sai a kawo ta a ce to ga wata ƙofar kuma, su ne to ko Ahlul kitabi ne kuka samu, suka ce ba a kawo wannan ƙofar ba. Saboda haka su suna ganin cewa ba mu maganan auren waɗannan mutane. Wa an tasbiru khairul lakum, da ma za ku yi haƙurin, ku dage, ku jure, kar ku auri su kansu bayin, kar kuma ku je ku afka cikin barna, khairul lakum, da ya fiye muku alkhairi. Wallahu ghafurur rahim, hakika Ubangiji madaukakin sarki mai gafara ne, mai jin kai. Na karasa wannan su aya.
يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم.
To Ubangiji ta'ala yake cewa duk waɗannan hukunce-hukunce da ake kawowa fa, da ake faɗa daki-daki, abin da manufar Ubangiji madaukakin sarki guda ɗaya dangane da tsarin hukuncin shari'a, manufa ce guda ɗaya ba ta biyu, shine li yubayyana lakum, ya bayyana muku hanya da za ku je ku haɗu da shi lafiya. Wannan dokokinsa ya kawo su ne don ku bi, yubayyinu lakum, ya gaya muku ga hanyar zuwa a haɗu da shi lafiya. Saboda duniya ne aka kawo ku don ku bi hanya ce, ku bi ku je ku haɗu da shi. To ya za ku je ku bi ku haɗu da shi, ya hanyar take? Li yubayyana lakum, akwai bukatan a bayyana muku, saboda akwai waɗanda su ma suna zuwa suna jajjona hanyoyinsu, kuma suna nan suna kan hanyar suna kira ku biyo ta nan, ku biyo ta nan, nan ma wajen Allah za ta kai ku, in kun biyo ta nan ma za mu je wajen Allah. To Ubangiji ta'ala yubayyana lakum, ya bayyana muku hanyar da za ku bi ku je wajensa, wa yahdiyakum, ya kuma shiryar da ku sunan alladhina min qablikum, hanyar da magabatanku annabawa da manzanni da sahabban manzon Allah da tabi'ai da tabi'ai tabi'ina da sauran waliyai da bayan Allah, hanyar da suka bi su suka kai gaci, suka je suka riske shi. To ga wannan hanya ne. Shi sa zaka gani a tsarin addini tsarin biyayya ne. Annabawa suka zo suka shimfiɗa dokokin da Allah ya aiko su da su, sahabbai suka zo suka ɗabbaka wannan dokoki ɗin, waɗanda suka biyo su suka bi hanyar su, suka bi hanyar su, suka to wannan hanyar bi ne, bi ne, bi ne kawai ake, ba zancen ƙirƙirowa ko fito da wani abu. An gama addini, an gama, ya cika. So abin da za ka yi kawai ittabi' wala tabtadi', kar ka yadda ka bi wani sabon abu ko wani abu da aka kirkira ko wani abu da aka zo da shi aka ce shi ma hanya ne, rabu da shi. Ko hanyar ne ka ce wannan zagaye zagaye ne, ga dodar nan. To yanzu in za ka bi, ba an ce fadawan sarki ma sun ba sa son biye biye ba, eh? To mala'ikun Allah kuma da Allah sai kuma Allah ya so biye biye. Ga manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama, kana bukatan bin wani kuma? Ba ka bukatan bin wani. In ka bi wani, duk buzun wani da za ka bi, Me zai maka tutiya da shi? Ya ce zai kai ka wajen manzo Allah, ba haka ba? In ya ce ma zai kai ka wajen wani, za ka ma bi shi ne? Za ka saurare shi? Ya kamata ka saurare shi. Wanda ya zo ya ce zai kama hannun kai kai ka wajen, ya kamata ka saurare shi. Ai wanda za ka saurara ma shi ne ya ce a'a, zan kama hannunka zan kai ka ga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To sai ka ce to ai ga kuma hanya ma kai tsaye ga manzan Allah ina ganin sa ba. Daga shan je an yi ba da. Haddathana Muhammad an al-Humaydi qala haddathana an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu maganar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam din za a gaya maka kai tsaye. Saboda ka kaga kana bukatun kawai kai tsaye ka bi manzan Allah sai ka huta da ka bi wannan, ka bi wannan, ka bi wannan, ka bi wannan. Misalin da malai yake bayarwa kullum, ya ce in mutane dare yayi suka kukkunna fitilunsu ko saboda ba haske, sai kowa ya dan kunna fitilarsa, sai rana ta fito, sai me? Sai kowa ya kashe fitilarsa. Yace wanda ibar fitilarsa har yanzu tana ci kuma ga rana, hasken rana, sai a ce wannan wawa ne. Ya ga hasken rana kuma yanzu ka zo wata ƴar fitila kuma wai kana kaga kenan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai bukatun kuma kana bukatun ka bi wani kuma. To shine an wa yahdiyakum sunan alladhina min qabl wa yatuba alaikum, Allah kuma sai yake karɓi tubanku. Shi sa abubuwan da aka faɗa a baya sai a ce duk abin da aka yi illa ma qad salaf, banda abin da aka riga aka yi ya wuce, Allah ya yafe muku wannan. Allah ba zai kama ku da laifin wannan. Kenan Allah ta'ala manufansa dangane da ku da kawo muku kunce kunce shine ya tuba alaikum, wallahu alimun hakim. Ubangiji ta'ala masani ne mai hikima wurin gudanar da al'amuransa da saukar da hukunce-hukuncensa. Duk hukuncin da ka gani Allah ta'ala ya yanke ya kawo, hukunci ne wanda yake cike da hikima. Insha Allah za mu tsaya nan. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa qina wasrif anna sharra ma qadait, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, fa innahu la yu'izzu man hadayta wa la yadhillu man walayt. تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله.